Ya 'yan uwa, magana ta batun tattaunawa da ya ƙure da daƙile wannan iskanci da ake a garin Kano da sunan kare annabi, kafirci a rigan musulunci, shi'anci da ta'addanci da keta alfarmar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da rigar san annabi da iyalan gidansa, wallahi summa tallahi wannan magana tana nan daren dam, babu gudu babu ja da baya a kanta. Gwamnatin Kano bata fasa ba, malaman sunna ba su fasa ba, duk wanda yake jin kuma zai ba da tsaro da kariya game da mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu ba mu ji wanda ya fasa ba. Ba laifi ba ne wasu daga cikin malamai su faɗi ra'ayinsu, suna da 'yancin su faɗi ra'ayinsu, amma ko shakka babu Allah ya gafarta malam, mantuwa ta same ka. Ubangiji kuma ya ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. In ɗaya ta manta to ɗaya ta tuna mata. Ba mamaki ba ne malami a wani lokaci duk waɗannan ayoyin da duk waɗannan hadisan da muka karanta la'alla su kwanta masa. Ɗan adam ne, ba mala'ika ba ne. Sayyidina Umar yake faɗa lokacin da aka ce annabi ya rasu, damuwar an taɓa annabi, duk da taɓawa ce wacce ko ba daɗe ko ba jima sai ta faru, ita ce taɓawa ta sai ya bar duniya. Amma irin kishin da Umar yake wa manzan Allah, ya ce wallahi duk ayoyin da suke cewa annabi zai bar duniya sai da na manta su, alhalin na haddace su. Domin Allah daman ya gaya mana, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Ubangiji duk yana gaya wa manzon Allah da al'ummarsa, wata rana zaka taho, wata rana zaka bar cikinsu, wata rana zaka rasu, kamar yadda kullu nafsin dha'iqatul maut wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. To amma ƙaunar da sahabbai suke wa annabi da ba sa son komai ya taba shi, wallahi sai suka manta da wannan alƙawarin Allah, suka ɗauka ma kamar Allah ba zai ɗauki manzon Allah ba. Da ka ranar da alƙawarin ya cika sai suka gigita, suka fita daga hayyacinsu. Umar da aka gaya masa ya zare takobi ya ce duk wanda ya sake cewa annabi ya mutu sai na sare kansa. Domin shi Umar tunaninsa ma mutuwa mustahili ce a haƙƙin annabi, alhalin kuma ba mustahili ba ce. Me yasa Umar ya yi wannan? Ƙaunar annabi ta gigita shi, ta mantar da shi waɗancan ayoyin da muka karanta, wanda ya ce lokacin da Abubakar ya zo yana karanto mana su don ya dawo da mu cikin hayyacinmu, ya rarrashe mu, ya ce wallahi kamar ban haddace su ba, tuni na manta su. To ɗabi'a ta gigita, ɗabi'a ta ƙauna in an taɓa maka masoyi na iya mantar da kai abin da tuntuni ka sani, tuntuni ka kwana da shirin zai iya faruwa. Da haka mune wa da yawa daga cikin malaman mu uzuri akan cewa la'alla wannan ce ta ɗauke su, amma muna tabbatarwa da al'umma wallahi summa tallahi muna nan babu gudu babu ja da baya. Abin da muke jira gwamnati mai albarka, mai daraja, mai adalci ta tabbatar da wannan zama. Kamar yadda na faɗa a darasin Dala, in ka ga ba a yi darasin, ba a yi zaman nan ba, ɗayan uku ne ko ɗayan huɗu. Ko dai shi wanda yake cewa ya shirya a zauna ɗin a baki, amma kuma an kira shi ba ɗaya ba ba biyu ba yaƙi, sai dai in mutuwa yi. Ba kuma ma masa fatan mutuwa yanzu, mutuwa za mu yi zai yi, ba murnan mutuwa kowa muke ba, mu mun fi fatan a wannan tazarar lokacin ma da aka bashi ya gane gaskiya ya tuba ya shiru, wallahi wannan shi muka fi masa fata. Allah shaida ne, har a sallolinmu na dare mun yi addu'a Allah ka shiryar da shi ka ganar da shi. To amma haka baya hana in ya turje akan barna kuma mu turje akan gaskiya. In ya mutu, wanda ba fata muke yi ba, to wannan kuma wata hikima ce ta Allah, amma ba ma fatan haka. Muna fatan Allah ya ara mana, ya ara masa tsawon rai zuwa lokacin da za a yi wannan zama. Liyahiqqa Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Dan Allah ya tabbatar da gaskiya ko mai so ya so ko mai ki ya ki. Abu na biyu, sai dai in ya gudu, wanda mun tabbatar da cewa yana ta ƙoƙarin guduwar dama ce babu ita. Domin abin da zai nuna haka, ya sa lauyoyinsa sun kai ƙara kuma an kori ƙarar. Idan kana fatan a zauna da gaske, me na kai gwamnati ƙara? Ai abin nema ne ya samu, wai matar falke ta haifi jaki. Me na guduwa?
Ubangiji ya ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Da ka ɗauka wasa ne? Ka ɗauka zaratan sunna wasa ne? Ka ɗauka musulmi so na jigari jigari suke wa annabinsu? To ka gane manzo Allah ba kan wallasa ba ne ba. Abu na uku shine gwamnati, la ƙaddara Allah, ba ma fata ta ce ta janye wannan zama, ba ma fatan haka. Allah kar ka kaddara mana haka. Da haka mai girma gwamnan Kano da kai da 'yan kabinet ɗinka, mune muku fatan alkhairi, muna daɗe roƙonku da magiya akan wannan lokaci. Mun ƙagu mu ga faruwarsa, mun ƙagu mu ga tabbatuwarsa. 'Yan uwa na cikin gida da na wajen Najeriya waɗanda suke ta yin waya sun shiga damuwa, muna wakiltar ku, muna wakiltar kawukanmu, muna daɗa roƙon gwamnati da ta gaggauta sanya wannan lokaci. A yadda doka ta fito ko sanarwa ta fito a baya, an ce sati 2 ne. A yau in ban manta ba ina jin wajen kwananmu na 15 kenan. Kaga mu irgawa muke yi, kuma ko yanzu muka sauka daga kan mumbarin nan in an ce mana hayya mun shirya. Da haka akan kare manzan Allah da karantar da waɗanda ba su yi karatu ba ilimi na gaskiya, da fassarawa waɗanda ba su san fassara ba fassara ta gaskiya game da littafin Allah da sunnar manzan Allah, wallahi ba ma shirin ma a ba mu lokaci, domin wannan aikin da muke ciki kenan, babu dare babu rana. Allah Maɗaukakin sarki shaida ne akan haka. Wallahu ala ma naqulu shahid. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Manzo Allah ya umarci al'ummarsa da ta bashi kariya, domin bashi kariya kariya ne ga addinin Allah, kariya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Keta alfarmar annabi keta alfarmar Allah ce, keta alfarmar addinin Allah ce. Sahabbai sun yi abin da suke iyawa, da yawa daga cikinsu sun kashe iyayensu ma dan annabi, wasu sun kashe ƴan uwansu dan annabi, wasu sun daina magana da ƴan uwansu fau fau dan annabi. Akwai sahabin da suka yi ja'in ja da abokinsa akan annabi ya ce kaza, ganin abokinsa yana harbi da gwafar danko a cikin garin Madina, sai ce annabi ya gaya mana ba a yin harbi da gwafar danko a cikin gari sai dai a bayan gari. Ya wuce ya ƙyale shi. Da ya dawo sai ya sake ganin sa ya ɗana zai harba, ya ce na ce maka annabi ya ce kake sake ɗanawa za ka harba? Ya ce wallahi har abada ƙasa ba za ta sake haɗa ni da kai ba. Tun daga ranar in ya ji ya shigo Kano shi zai tafi Katsina, in ya ji ya shigo Katsina shi zai ƙara gaba. Haka ya har ya bar duniya bai sake haɗa gari da shi ba. Wannan shine imani na gaskiya, shine ƙaunar manzon Allah ta gaskiya. Shi yasa Allah dan ya yabi waɗannan bayan Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Ubangiji ya ce ba za ka taɓa samun mutane da suka yi imani da Allah da ranar lahira in dai imanin gaskiya ne, kuma wai suna son wani wanda yake keta alfarman annabi ba, ko ubansu ne, ko ƴan uwansu ne, ko danginsu ne, ko matansu ne, ko ƴaƴansu ne. Allah ya ce saboda mun yi sitamfin imani a zuciyarsu. Ubangiji ya yi tankaɗe da rairaya, an yi walƙiya mun ga kowa. Akwai wanda yau ba maganar an taɓa annabi yake ba, maganar ɗan uwansa ne, cikinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Yanzu ɗan uwanka ya fi maka alfarman ma'aiki? Ba ca yake abin da ɗan uwansa yake ba daidai ba ne, a'a, ƴan uwantaka ce ta motsa masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wanda yake tutiyar ba yadda za a yi jinin wane ya abu kaza. Ina maganar jinin wane ya abu kaza? Jinin annabi Nuhu ɗansa ne na cikinsa ya zama kafiri. Jinin wane ya kai jinin annabi Nuhu ne? Shirya ta Allah ce, ka bi Allah sannu. Man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Allah ka shiryar da mu gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta, ko daga wa take, ko daga zukatanmu muka ƙudura ƙarya, ya Ubangiji ka ankarar da mu kuma ka samu kyamace ta. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ijtiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa lata umurina. Ya Allah ka taimaki addininka, ka taimaki littafinka, ka taimaki annabinka, ka taimaki bayinka na gargari. Ya Allah ka taimaki addininka, ka taimaki annabinka, ka taimaki littafinka, ka taimaki bayinka na gargari. Ya Allah ka taimaki addininka, ka taimaki annabinka, ka taimaki littafinka, ka taimaki bayinka na gargari. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hassan ibn Sabit ya ce Wa man yahju Rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u. Waye isa daga cikin ku ya zambaci manzon Allah, ya yabe shi, ya taimake shi a lokaci guda? Hassani yana faɗar haka don ya nuna ni'imar da Allah ya masa. Jiya yana kafuri, yana cikin mawaƙan da suke zagin Annabi, amma yau kuma ya zama mumini, kuma ya zama cikin mawaƙan da suke kare Annabi. Ya ce wa Allah ya wannan tagomashi a cikin ku? A jiya yana kan bata, yau kuma Allah ya dawo da shi daidai. A jiya yana magauci, yau ya dawo masoyi. To wannan ɗabi'a ta manzan Allah kenan, jan mutane a jika yadda yake mai da maki ya zama masoyi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda, wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Ya ƴan uwa, mu dage da yi wa ƴan uwan mu addu'a, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su. Zamiya a rayuwa abu ne wanda yake mai haɗari, babu mai amincewa zamiya a rayuwa sai wanda Allah ya jarabce shi da ruɗin kai. In dai annabawa da bayin Allah na gari suna rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, to kai ma ka ba a sannu. Nana Ummu Salama ta ce da kunne na na ji Annabi a sallar dare in ya kafa goshinsa a ƙasa, abin da yake cewa: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, kar ka juya ni, kar ka canja ni. Ummu Salama ta ce na tambayi Annabi, kai ma kana tsoron haka? Ya ce ya Ummu Salama, duk zukatan bayi suna tsakankanin yan yatsu biyu na Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Yau sai ka ga mutum mumini, gobe in kai wasa ya zama kafiri. Manzo Allah ya ce ku kiyayi fitintunin ƙarshen zamani, ku yi ayyuka na gari kafin rikicewar zamani, lokacin da mutum zai wayi gari mumini kafin yamma ya zama kafiri, ya wayi ya yammata mumini kafin yamma ya zama kafiri, saboda saurin canjawa al'amura. Allah ka tsare imaninmu, Allah ka kare mu daga fitintunin ƙarshen zamani. Hassani ya ce fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi Muhammadin minkum fida'u. Da babana da babata da duk abin da na mallaka a duniya na yadda in ba da shi dan Muhammadu ya kuɓuta, dan Muhammadu ya mutunta, dan a tsare mutuncin manzon Allah da iyalan gidansa da sahabbansa. Allah ka kare mana annabinmu, ka kare mana addininmu, ka kare mana imaninmu. Ya Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya Allah, fitintunu da suka addabi ƙasarmu, ya Allah ka iya mana. Shugabanninmu, ya Allah ka yi musu jan gora. Jami'an tsaronmu, ya Allah ka yi musu jan gora. Ya Allah, 'yan ta'adda da ke ayyukan ta'addanci a wannan ƙasa, Allah ka shiryar da su, Allah ka ganar da su, Allah ka kame mana hannuwansu, Allah ka tsare shashin musulmi daga cutar da shashin su. Allah, fitintunun da suke faruwa tsakanin ƙabilun Najeriya, fitintunu na zamiya, fitintunu na ba gaira ba dalili, ya Allah ka shiga tsakani. Ya Allah ka kashe mana wutar fitina. Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.